Sarakuna iyayen ƙasa a faɗin duniya kan gudanar da hawan sallah na babba da ƙarama a matsayin wata muhimmiyar al'ada da aka gada daga iyaye da kakanni domin raya al'ada da kuma ƙarfafa zumunci tsakanin al'umma. A ranar 31 ga watan Mayun shekara ta 2026, Mai Martaba Mai Tangale, Dr. Sanusi Ɗanladi Mai Yamba, ya bi sahun takwarorinsa na sarakunan gargajiya wajen gudanar da hawan sallah bayan kammala bukukuwan Idil Kabir. An gudanar da hawan cikin armashi, inda jama'a da dama suka fito domin taya Mai Martaba murnar sallah. Wasu mahalarta taron sun yi hawa da dawaki kamar yadda al'ada ta tanada, yayin da wasu suka bi jerin gwano da motoci, wasu kuma da ƙafafuwansu domin nuna farin cikinsu da goyon bayansu ga masarautar. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na jihar Gombe da ma wajenta. Haka ma daga jigajigan jigo na gidan gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe. Daga cikin waɗanda suka halarta akwai Kwamishina Dr. Habu Ɗahiru tare da sauran manyan jami'an gwamnati, hakimai da dagatai da sauran shugabannin al'umma na masarautar Mai Tangale. Haka kuma Yusuf Ɗanbayo na daga cikin fitattun baƙin da suka halarci taron. A yayin gudanar da bukukuwan, an gabatar da al'adun gargajiya daban-daban kamar yadda aka saba yi a irin wannan lokacin, lamarin da ya ƙara wa taron armashi da nishaɗi. Da yake jawabi a ƙarshen taron, Mai Martaba Dr. Sanusi Ɗanladi Mai Yamba ya yi addu'a Allah ya karɓi ibadun al'ummar musulmi, ya maimaita muna irin wannan lokacin cikin ƙoshin lafiya da zaman lafiya, tare da fatan Allah ya mayar da dukkanin mahalarta taro gidajensu lafiya.